Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 23. A fuska a sake ta amsa min da lafiya ƙalau, alhamdulillah. Sa'ida, ya taro? Na ce alhamdulillahi. Falon ya shiru na minti 2 kafin ya yi gyaran murya kamar mai tsoron magana ya ce, Sa'ida, ga uwar gida na Murja, uwar Yasir da Yusra kenan, ina so ki zauna da ita lafiya. Ki mutunta ta a matsayinta na uwar gidanki, kada na ji kuma kada na gani. Tunda nake da ita wani saɓani bai taɓa shiga tsakankaninmu ba. Saboda haka bana son zuwanki ya hargitsa min gidana. Kada ki kishi da ita, tunda ita ma bata yi kishin da ke ba, bata ɗauke ki a matsayin ta ɗauke ki a matsayin 'yar uwa kamar yanda ke ma ki ɗauke ta kamar yadda ta ɗauke ki. Kaina ya dinga juya ina jin maganganunsa suna amsa kuwa a kunne na. Wannan wasu irin banzayen maganganu ne? Sa'ida, ko baki ji ne? Muryarsa ta dawo da ni hayyacina. Na ce na ji Alhaji, Allah ya saba halaye a tsakankaninmu. Ya amsa da amin ya Allah. Muryar ta naji tana faɗan, Abban Yusra, ni zan shiga na kwanta. Da sauri ya miƙe da faɗan, haba gimbiya, ai ni zan mayar da ke ɗakin ki kamar yadda na ɗauko ki. Kafin na ankara na ga ya riƙe kugunta sun fara hawa step suna kuma magana ƙasa ƙasa. Kaina ya dinga juya a gurin, na nemi yawon bakina na rasa. Hawayen da nake dannewa sai da suka kubce, na miƙe da saurin gaske. Na shiga ɗakina na zauna bakin gado, hawaye masu zafin gaske suna shitata a fuskata. Shin ni ɗin wace irin amarya ce ne? Tambaya kaina nake, wace irin wulaƙantacciyar amarya ce wacce ba a zumuɗinta? Ashe Alhaji Nura mijinta ce ne a gidansa? Shin me hakan yake nufi ne? Yana so ya nuna min cewa matarsa ta fi ni daraja a gurinsa? Tambayoyin da nake ta yi wa kaina ne, ina kuma wani irin kukan baƙin ciki. A yanzu Alhaji Nura ya fifita matarsa a kaina, to kuma ina ga ya fahimci abin da yake lulluɓe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ta ita na dinga nanatawa a cikin raina, kuma ina addu'a akan Allah ya sa duk abin da zai faru da ni na kaddara ya zo mini da sauƙi. Tabbas na san zan fuskanci tashin hankali a zamantakewar aure na. Ɗakin ya shigo kamar wani mutumin kirki, ya mayar da ƙofa ya rufe. Ɗauke kaina ne har ya ƙaraso kusa da ni ya tsaya da faɗin, gimbiyar mata, ki yi haƙuri na barki ke kaɗai ko? Mama Yusra ce take fama da mura, shi yasa na ɗan jima a gurinta, na tabbatar ta sha magani ta kwanta. Shiru ne masa ya ce, ki tashi ki je ki ɗauro alwala mu gabatar da sallar godiya ga Allah. Ba tare da na ce komai ba na miƙe na nufi toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Ina ɗaura alwala ya shigo ɗauke kaina. Na ɗauke kaina, ina gamawa na fita na bashi guri. Addu'a yayi sosai muka shafa, na miƙe na koma bakin gado na zauna. Ledojin da ya shigo da su ne ya hau buɗewa da faɗin, amarya, ki sauka ki ci abinci ko? Na ce a ƙoshe nake ni. Jimiyai yana kallo na kafin ya ce, kin san fa yau tsakanina da ke akwai harka, yana da kyau ki cika cikinki, kada ki galabaita. Ɗauke kaina ne ban ce masa komai ba. Ya yi murmushi a nutse ya fara cin kazar amarcin yana kuma haɗawa da lemu. Cikin sai ya cika sosai kafin ya ɗan gyara gurin. Duk ina zaune ina kuma kallon sa. Ya nufi toilet ya wanke bakinsa ya fito. Hasken ɗakin ya kashe ya mayar da shi dark, gabana ya tsananta faɗuwa. Ganin ya cire rigar shaddar jikinsa ya hau gadon, na ɗan ja baya ina kuma kallon sa, ya janyo ni jikinsa yana ƙoƙarin cire mayafin jikina. Jikina ya dinga karkarwa, na dinga nokewa ina kare jikina. Alhaji Nura gabaki ɗaya ficewa ya daga hayyacinsa. Ganin zahirinta sai ya shiga sambatu yana wasa da sassan jikinta, musamman ma cibilankenta suke masifar tafiya da imaninsa. Ni dai ina kwance ina kallon sa da jinsa yana kuma sarrafa ni, gabana na ci gaba da faɗuwa abin da zai faru. Jin yana karanto addu'ar saduwa da iyalinsa yasa na rintse idona, kawai sai jikina ya shiga karkarwa. Tun kafin ya shige na fara zubar da hawayen bakin ciki da takaici. Ya jima kafin ya shiga ramin, amma duk da hakan dai sai da ya gane matar tasu ba budurwa ba ce. Ransa idan ya yi dubu ya ɓaci, ya ci gaba da abin da yake yana kuma buƙatar ya samu satisfaction. Ya sako a gaskiya ya yi mamakin yarinyar, ashe dai duk irin maganganun da ake kawo masa akan ta gaskiya ne. Gashi yanzu ya gaskata tunda ya same ta a buɗe. Ni'imar ta da daɗinta su ne suka sanya ya ji dan sassauci a cikin ransa, amma dai duk da haka sai ya tuhume ta akan cin amanar sa da ta yi. Sau biyu yana kawowa, amma abun mamaki a duk kawowar da zai baya taɓa yarda ya yi a cikin ramin, fita yake yi da jijiyar tasa ya zubar da abin da ke cikin kan bedsheet kafin ya koma ci gaba da biyan buƙatar tasa. Shin to meye manufarsa ta yin hakan? Cikin tsananin bushewar makogwaro na miƙe zaune tare da kare jikina da bedsheet ɗin da ya ci kurkuɗe sabida badakalar da aka yi a kansa.
Gajeren wandon sa ya ɗauka ya sa a jikinsa ba tare da ya kokali inda nake ba. Ya sauka da kan gadon banɗaki ya nufa. Cikin mutuwar jiki gami da nadamar rayuwa na bi bayansa da kallo. Wata masifaffar fargaba ce ta tsaya min a raina. Hakika ya fahimci abin da yake da akwai ko ga yanayin yanda ya sauka da kan gadon yana ɗacin rai. Motsin fitowarsa na ji daga toilet ɗin, sai na yi saurin sunkuyar da kaina ƙasa. Jikina duk ya mutu, tsabar nadama da kunya ta sa kwata-kwata bana ƙaunar ma na haɗa ido da shi. Ganin ya nufi wardrobe ne yasa na miƙe a hankali na nufi toilet ɗin, jikina duk a saɓile. Tsugunnawa ne na takura kaina guri guda. Mahaukacin kuka ya kubce min. Hannu na sa na rufe bakina, ina so na haɗe kuka amma yaƙi. Haka na haƙura na ta yi ina sharɓan majina. Khalid, Khalid ya cuce ni. Ya kasara min rayuwa. Wannan rana ita ce ranar da kowace mace take alfahari da ita matuƙar ta yarda da kanta. Ita ɗin cikakkiyar budurwa ce. Dole ce tunƙaho da ranar daren amarcinta, amma ni na kasance cikin kunci da baƙin ciki sakamakon kuma abin da ɗan uwana na jini ya min. Khalid baya sona, domin da yana sona ba zai keta min rigar mutunci ba. Na jima tsugunna a toilet ɗin ina kuka kafin ne wankan tsarki na fito. Na samu ɗakin duhu sosai, ya kashe hasken. Da lalube na ɗauki wayata na kan mirror, na kunna torchlight, sai na ganshi kwanciya akan gadon. Ya jefar da bedsheet ɗin da ya ɓata a ƙasa, ya shimfiɗa wani. Babu kuzari a tare da ni. Na duba doguwar rigar bacci mai hula na sa a jikina tare da pant a sanyaye, na je na kwanta kusa da shi, sai ya matsa can gefe tare da juya min baya. Na tsira bayan nasa ido ina kuma ayyana abubuwa masu yawa. Yanzu kowane irin hukunci zai yanke a kaina? Tabbas al'amarin ya masa zafi ko ga yanayin yadda ya yi shakulatin ɓangaro da ni. Ko banza na san da ya samu budurci a tare da ni zai taimaka min da wani abun, amma saboda ya san ban cika mace ba ya biya buƙatar, sai ya juya min baya. Ban ga laifinsa ba akan abin da yake. Kowane namiji abin da yake kula faci kenan, matuƙar ya san budurwa ya aura. Zai so a ce shine zai fasa tantanin budurcin nata. Zazzafar ajiyar zuciya na sauke, na gyara kwanciya tare da tsirawa rufin ɗakin ido. Yanda na ga dare haka na ga rana. Tsabar fargaba, yanda na ga rana haka na ga dare. Tsabar fargaba ta hana ni rintsawa. Shi kuwa baccinsa kawai yake, yana kuma sakin munshari, babu abin da ya dame sa. Asuba na yi ya tashi, ko gefe na bai kalla ba, ya sauka da kan gadon ya shiga ban ɗaki. Na miƙe zaune tare da saukar da ƙafafuna ƙasa. Ido muka haɗa a lokacin da ya fito, na yi gaggawa yin ƙasa da kaina, kunyar sama nake ji wallahi. Fita ya daga ɗakin ɗaure da alwalarsa. Na sauke ajiyar zuciya, jiki a mace na miƙe na nufi toilet domin na ɗaura alwala. To har gari ya waye sosai ne wanka na shirya jikina, babu labarinsa. Na ɗaga kaina na kalli agogon bango da ke kafe a ɗakin, 9:30 na safe. Tunda ya fita sallah bai dawo ba. Cikin rauni da sarewa na sauke kaina ƙasa, ina addu'a a cikin zuciyata akan Allah ya sassauta min. Da sauri na ɗago kaina jin motsin shigowar sa a ɗakin. Wannan karan dakewa ne a lokacin da muka haɗa ido da shi, ban nuna tsoro na ba. Har ya ƙaraso inda nake ban ɗauke ido na ba daga kansa ba. Mamaki nake lokacin da ya fita daga ɗakin, jallabiya ce a jikinsa. Amma abin mamaki yanzu ya shigo cikin sabuwar shadda wagan bai sai zabga kamshi yake yi. Shin a ina yi wanka ya kimtsa? Zuciyata ce ke mini wannan tambayar. Kusa da ni ya zauna ya yi mini wani irin kallon, jikina ya sake mutuwa. A hankali na ce, "Alhaji, barka da asuba, fatan ka tashi lafiya." Bai amsa ba kuma bai fasa watsa min kallon tuhuma ba. Sai kawai na shiga wasa da hannuwana ina jiran abin da zai biyo bayan kallon. "Sa'ida, me yasa kika yaudare ni kika sa na aure ki a matsayin budurwa?" Tambayar da ya min kenan wacce ta kusa sa zuciyata ta faso kirjina ta fito waje. Jarumta na aro na ce, "Alhaji, wace irin magana ce wannan?" Ido ya zuba min, fuskarsa a haɗe ya ce, "Kada ki mayar da ni shashasha mana. Ba a kanki na fara auren budurwa ba. Matata Murja da budurci na aure ta, kuma a kanta na sanya ake. Saboda haka jiya na tabbatar da cewa ke ba cikakkiyar mace ba ce, don duk wasu gyare-gyaren da kika yi a gurin sai da na gane budurci ya bambanta da komai." Zafafan hawaye ne suka ƙwace min, murya na rawa na ba Alhaji, shaidar da za ka yi min kenan? Ashe shi ya sanya na kana ta wani kunci, ka tashi ka fita tun asuba baka shigo ba sai yanzu. To ina so ka sani ni ba yar iska bace, ballantana ka yi zargin ko gurin yawon ta zubar na sayar da mutunci na. Saboda haka ni ban san wata magana ba. Budurci na kai ne, budurci na kai ne ka karɓe su ba wani ba. Cikin kama kama nake magana, gabana kuma na ci gaba da faɗuwa. Za'ida, ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki.
Na kalle shi ina goge hawaye, ci gaba da cewa, tun kafin na aure ki jama'a suke kama suka a kanki cewa babu abin da kike a gurin aiki sai lalata da maza. Wannan dalilin yasa na sake gaskata maganar mutanen, tunda na ga zahiri. Kada ki mayar da ni yaro, na san komai. Kin cuce ni, kin yaudare ni. Ashe kin san baki da kamun kai kika sa na tsaya na bata kaina lokaci wurin aurenki. Ina wani irin kuka na zube gabansa, hannunsa na riƙe na ci, wallahi Alhaji ƙarya ce, kada ka gaskata maganar mutane a kaina. Sharri suka yi mini, amma ni bana bin maza. Zan iya rantse maka da Alkur'ani ni ba karo bace, budurwa kuma da kake magana a kansa, budurci kuma da kake magana a kansa, wataƙila ya fita ne saboda tsayin lokacin da na ɗauka ban yi aure ba. Bayan haka kuma kaga kullum bana zama, ina zirga-zirga zuwa gurin aiki, hawa babur da napep. Hakan zai iya janyowa na rasa budurci na. Shiru yana kallo na, da akwai alamun gasassauci a tare da shi. A sanye na ce, dan Allah ka yarda da magana ta Alhaji, ban yaudare ka ba. Kada ka amince da maganganun mutane a kaina, shari suka yi mini. Hannu yasa ya ɗago ni na zauna kusa da shi, ya ce, na ji maganar ki kuma na gamsu, tabbas za ki iya rasa budurcinki ta waɗannan hanyoyin da kike faɗa. Saboda haka ki share hawayenki, na amince da maganar ki. A jiya zuciya na sauke na ce, na gode sosai mijina, ina roƙonka Allah ya kauda idanun makiya a kanmu. Ya amsa da amin, yana kuma ƙoƙarin miƙewa ce, ni zan tafi kasuwa saboda kin san ba mu jima da shigowa da kaya ba. Ba na zama a gida sosai, don haka kina iya zuwa ki breakfast ɗinki. A saye na ce, to shikenan, sai ka dawo, Allah ya bada sa'a. Ya amsa da amin, ya kama hanya ya fice daga ɗakin. A jiya zuciya na dinga saukiya ina gode wa Allah da ya sa ya yarda da magana ta. Yanzu da ma ashe kallon karuwa mutane ke mini. Shin me nake yi a makaranta da har mutane za su sanya min ido su dinga zargina da aikata fasikanci? Hawaye na share a fili na ce, ya Allah ka bi ma haƙƙina akan dukkanin wanda ya ɗora min ƙazafi na zina. Fuskata na wanke, na ɗan shafo hoda, na sa kwalli a idanuna, kana na fito na fita falon. A hakimce akan kujera na same ta, ta yi ado sosai kamar ita ce amaryar. Tafkekiyar wayar ta ce a hannunta tana kuma dubawa. Gani na yasa ta saki fuskarta tana murmushi, ta nuna man kusa da ita na zauna a nutse muna gaisawa. Yaran na tambaya sai ta ce sun tafi makaranta, sai 5:30 za su dawo. Ai da har sun ma zauna suna jiran fitowar ki, sai kuma direban su ya zo ɗaukar su, da ƙyar na lallaba su suka tafi. Murmushi ne na ce, ai idan sun dawo za mu gaisa da kyau. Tana tauna cingam ɗin bakinta ta ce, ƙwarai haka ne. Fala ya sake ɗaukar shiru na 'yan mintuna kafin ta yi magana. Sa'ida, ki je ki breakfast mana. Murmushi ne ba tare da na ce komai ba. Ta ce, don Allah ki saki jikinki da ni, ni ba na kishi irin na jahilci, ƙanwata na ɗauke ki. Na ce, na gode ƙwarai Antin Murjan. Ta ce, ni ma na gode da kika fahimce ni, saboda haka sai ki tashi ki je ki karya ko. Ba tare da na mata musu ba na miƙe a nutse na nufi gurin cin abincin. A rana haka muka wuni da Anti Murja muna hira, na dinga mamakin sauƙin kanta, sauƙin halinta, kamar ba ta da damuwa a kaina, domin daidai da ƙwayar zarra banka ta nuna wani kishi a kaina ba. Wannan dalilin yasa na saki jikina da ita sosai. Muka shiga kicin a tare, muka yi aiki tsaf, muka kammala komai muna hira cikin fahimtar juna. Ko da yaran suka dawo daga makaranta, a ɗaki suka same ni ina shirya, suka gaishe ni suna nuna farin cikin su da zuwa na cikin su. Ni ma na dinga jan su a jikina ina duba littattafan su na makaranta. Sai da muka yi sallar isha'i tukunna suka sauka. Sai da muka yi sallar isha'i tukunna suka bar ni ni kadai a ɗakin. Sai kawai na yanke shawarar fita falon. Abun mamaki da al'ajabi, mai gidan na samu zaune a gurin cin abinci. Iyalin nasu suna zaune kowanne da kujerarsa suna cin abinci. Sosai na shiga mamaki a al'amarin, yaushe ya shigo gidan babu labari, kuma me yasa ba su neme ni wurin cin abincin ba? Gwiwa a saye na juya zan koma ɗaki, muryar Sira ta daki kunne na. Anti, ki zo mu ci abinci. A sanye na juyo ina kallon su, naga shi gogon ko kallo na bai ba, sai abincinsa yake ci. Ita ma Anti Murja haka. Hakan da suka yi sai ya nuna min cewa ba sa buƙata ta a gurin. Jiki a mace na buɗe ƙofar ɗaki na na shiga na rufe tare da kuma jingina jikina jikin ƙofar. Gabana sai wani irin faɗuwa yake. Wace irin rayuwa ce wannan? Shin wai me Alhaji Nura yake nufi da ni ne? Ganin bani da mai bani amsa yasa na silale ne zaman turshen a gurin. Hawayen bakin ciki ya shiga kara kaina a fuskata. Na jima a zaune a bakin ƙofar ɗaki ina kuka kafin kuma na bawa kaina haƙuri na miƙe a sanyi na shiga ban ɗaki na wanke fuskata. Na fito ina kallon agogo, 10 har ta gota bai shigo ɗakin ba. Ga yunwa na ƙoƙarin cinye min 'ya'yan hanji.
A sanyaye na miƙe na fita falon, sai na gansa a zaune, yaran suna ƙasan kafet suna duba littattafansu na makaranta, su ko suna zaune akan kujera a tare yana nane da jikinta, sai soyayya suke yi. Fitowa ta bai hana su abin da suke yi ba. Ta kalle ni, na kalle ta, ina mamaki iya sharrinta, wai ni za ta yi wa dariya. Na tsaya kawai ina kallon ta jin abin da take faɗa. Sa'ida, kina ji Sura na miki magana abinci kika wani share ta? Kai tsaye na ce, "Anti Murja, na ga kamar ba kwa buƙata ta a gurin ni." Yar dariya ce tana kallon sa ta ce, "Abban Yusra, ka ji amarya ka da wata magana ko?" Murmushi ya irin na dole ya ce, "Ina jin ta, ai na fahimci neman fitina take." Kallon banza na watsa masa a zuciyata na ce, "Lusarin mijin ta ce kawai." Daga ita har shi sun ga abin da na yi kuma na lura sun yi mamaki. Na ce, "Ai idan an damu da na ci abincin kira na za a yi, ba wai kawai sai na fito na tarar da ku kuna ci ba." Fuskar ta ce ta canza da yanayi na ɓacin rai kafin ta yi magana ya riga ta da faɗin, "Ke wace irin banzar magana ce wannan? Kina so ki rusa min tsarin gidana ne?" Shiru ne masa, ya ci gaba da fuffuka yana kuma kumfar baki. Na ce, "Don Allah ka yi haƙuri, na ga kamar magana ta ta fusata ka. Ka san ita gaskiya ɗaci ne gare ta." Da sauri ta ce, "Sa'ida, ki yi haƙuri, an miki ba daidai ba. Kai kuma ka daina wannan kumfar bakin haka kamar an yi ruwa an ɗauke." Ya shiru sai wani mazura yake yi. Na ja tsaki cikin raina na bar masu gurin. To masu sauraro duka, ina ga bari in dakata a nan, amma kamin in ban kwana bari in ɗan yi tsokaci. Wallahi dama na san za a rina, saboda idan ba dan haka ba, ki ga mace za a yi mata kishiya bata ji komi a jikinta ba, saboda ta san ta mallake shi, ta san kuma bai da ta cewa. Da haka Sa'ida, sai ki rungumi kaddara kuma ki ɗauki haƙuri zuwa mu ga inda wannan auren zai kai, dan tabbas na san dole ki bar wannan gidan. To amma ina mai ƙara sanar da ku da cewa wanda bai danna subscribe ba, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora shi. Ni Mama Hanifa nake maku bisalam.